Daga cikin jahilcin malaman da suke magana da waɗanda suke rubutu a comment section, sun ɗauka malam tsigau ɗin shi ne yake ɗauka, babu wai wani ɗan Zamfara ko kuma babu wani cikin kwamiti ko kuma babu kaza babu kaza, shine malam yana ganin ya isa. Su sun ɗauka ai malam ma shi kaɗai yake abin, ba san cewa harkar nan har da jami'an tsaron ake yin ta, da su yake aikin, da kuma goyon bayan su yake aikin. Malam in jiha ya zo a Kaduna, na sani duk fitar da ayi sai an ba da shi, sai an ba da wato motocin sojoji da za su rakiya, sai an ba da DSS da za su yi rakiya, sai an bayar da wannan wakilci. Akwai sojoji, akwai jami'an DSS, akwai 'yan sanda. Sannan za a tattauna da shugabannin gari. To wasu sun ɗauka wai tsigau ɗinsa yake zuwa. Yanzu wannan nasarar da muka yi, bari in dawo kanta. Mu bar maganar nasarar Birnin Gwari, ka dawo Bello Turji da malam ya zo. Tun da malam tun da ya zo ya magana Bello Turji, duniya ta ɗau zafi, hankalin mutane ya tashi. Malam ya je gurin Bello Turji, dama kaza, ashe an san inda yake. Dama wa ya ce maka ba san inda yake ba? An san inda yake mana. Amma ai ya gagari al'umma ne, ya gagari gwamnati, ya gagari al'umma, ya gagari kowa. Saboda mutane ba san waye Bello Turji ba, san waye mai yaƙi ba, da sani ba. Kun fi so a yi ta zama a ce Bello Turji ya mutu yau, a yi ƙaryar an kashe mai mutum 300. In ana kashe mai mutum 100, mutum 300, yadda ake fitowa ana ƙaryatawa, ana karɓa kuɗin ƙasar ku ana cinyewa, inda da gaske ne an kashe shin ko ana kashe mutanensa, da su nawa za su rage? Tunda kun san mutum ba haihuwa yake irin ta dabbobi ba. Tunda ba haihuwa yake irin ta dabbobi ba. Amma yanzu nasarar da malam iyo gudun zuwa Bello Turji nan, sai da ya je karɓo mutane kusan sau biyu zuwa uku. Mutum nawa malam ya karɓo a gurin Bello Turji? Adadin mutanen da Bello Turji malam ya karɓo a hannun Bello Turji, ba don sakamakon zuwa a fara tattaunawa da shi ba, a shekara 8 jami'an tsaro ba su karɓo waɗannan mutanen a hannunsa ba. A shekara 8 yaƙin bai karɓo su ba, amma malam ya karɓo su a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kwata-kwata a ƙasa da wata ɗaya malam ya karɓo sama da mutum 100 a hannun Turji. Kai yanzu don Allah ina tambayar ka, wannan karɓo sun alkhairi ne ko sharri? Don Allah ka ji tsoron Allah ka faɗi gaskiya mana. A ci gaba da bar su a hannunsu su ci gaba da shekara shekaru, soja bai iya zuwa, soja bai iya karɓo su, shi yafi alkhairi, ko ma a shiga tsakani a je a karɓo su, zo su ci gaba da rayuwa yadda mutane suke, shi kuma a fara tattaunawa da shi a gaya za a dakatar da kama mutanen nan, tun da yaƙin nan an yi, an yi, an yi yaƙi, tunda akwai bara gurbi a cikin jami'an tsaro, akwai bara gurbi a cikin mutanen gari. Informan nan, duk yadda kake kin Bafulatani, to kasan kuma informa cikin Bahaushe yake, kuma babu yadda za a yi Fulanin su iya aiki ba Bahaushe, wanda shine informa. Kuma informan nan suna da su har a cikin gwamnati, har a cikin mutanen gari. To haka kake so a ci gaba da sunan wannan yaƙin, da sunan ana yaƙi, a ci gaba da kama mutane saboda mutane ba ku da adalci, saboda mutane ba ku san me ya kamata ba, ba ku da tunani, ba ku da nazari, ba ku da hankali. Yanzu idan karɓo waɗannan mutanen kawai da shi kaɗai ne aikin da yi a gurin Bello Turji, a sauƙi aka samu karɓo su, koko shi ma ƙara jefa mutane da al'umma aka yi a cikin bala'i? I'm asking you. Me yasa bakar hasada take damun mutane ne? In dai ba su suka yi abu ba, kawai ba a yi daidai ba. Malam ya karɓo ma sojoji bindiga wanda ake sa ta saman mota, wanda alal aƙalli kuɗinta ya haura miliyan 150, wanda su ba su iya karɓo ta ba. Bello Turji ya ba da wasu makamai bayan wannan bindigar, alamar cewa ya yadda a zo a tattauna, wanda ba za su karɓi ba in ba ta dalilin tattaunawa ba. Inda malam ɗin ya je, babu sojan da ya taɓa zuwa gurin duk Najeriya. I'm proud. Babu wanda ya taɓa yin wannan duk faɗin Najeriya. Babu shi, babu shi. Inda malam ya je wannan aikin, babu wanda ya taɓa zuwa gurin, babu, duk Najeriya.
Babu. In kuma akwai shi, ya fito ya ɗaga hannu ya ce shi ya je gurin. To ba don sasancin ba da sulhun da neman maslaha, ta ya za a iya takawa a je gurin? Ta ya za a je gurin? Tura mun ƙofar nan, ina sauran fa? To a je a kawo, a je a kawo. Ta ya za a je gurin? Amma ta dalilin sasancin da maslaha, malam ya taka ya je har inda yake, ya yi magana da shi. Inda in za a shekara 10 jami'an tsaro haka za su yi ta zuwa ana kashe su. Yanzu a labarin da a zo a yada na ƙarya, an kashe ɗan Bakwalo, an kashe wa Bello Turji mutum kaza, an yi kaza, an yi kaza, zunzurutun ƙarya ne fa. Kwata kwata ko mutum uku ba a kashe mai ba. Shi kuma ya kashe sama da mutum 70. Wanda duk ya ce ƙarya ne, Allah ya tsine wa mai ƙarya, ni da shi. Amma sai a zo a juyar da magana a ce shi a kashe wa mutum 100 da wani abu, bayan ko mutum uku ba a kashe mai ba. Ya kashe soja, ya kashe askarawa, ya kashe waɗannan waɗanda aka kwaso, an je an kashe su. Ya karɓa mota ya ƙona ta, ya karɓa bindigunsu ya kashe su. Wannan haka za a yi ta yi haka shine ribar? Don Allah wannan ci gaba ne? Yanzu da abin da sojojin suke yi su rasa rayukansu, yanzu da a shiga sulhun nan babu wa mutum guda da aka kashe cikin wanda suka je sulhu, kuma an karɓo rayukan waɗanda su kuma suna can a zaune. Don Allah an ci gaba ko an ci baya? An ci gaba ko an ci baya? An ci gaba ko an ci baya? A bar su a cikin wannan bala'in al'ummar da aka karɓo shi yafi. Me yasa alkhairi in ba daga gurin ku ya zo ba sai kun yi bakin cikinsa, sai kun yi magana da suka a kansa? Me yasa? Me yasa? To mu bar maganar Bello Turji. Ai ko jiya Bello Turji bidiyon da ya saki shekaran jiya, ai yayi magana. Ai gashi nan kullun sai a ce ana ya ƙasa yana fitowa yana magana. Kai kaga ko alamun rashin lafiya ko ciwon kai ko wani a tare da shi? In mutumin nan ya yarda an sasanta, an tattauna, ya faɗi abin da yake ganin za a iya a ɗauka, mu nan mu faɗi abin da muke ganin in an bi shi za a zauna lafiya. Zaman lafiyan bai fi ba a yi ta ƙarya yaƙi shekara nawa ana cewa an kashe Bello Turji. Sai an yi magana akan shi sai ya fito i bidiyo don ka gane lafiyar salau, ba ma mai ɗaga mai hankali. Me yasa? Me yasa hasada take damun ku? Me yasa ba za ku kalli abin da ake yi a faifai ba? A'a, wanda yake yi ne ya dame ku. Asadus Sunna, Asadus Sunna, sai kun mutu wallahi da bakin cikin sa. Mahasada, makiya Allah, tsinannu, la'anannu. Me yasa ba za ku zo ku kalli abin da ake yi a faifai ba? Ku kalli sulhun, shin ya ba da natija ko bai bayar ba? Ya ba da nasara ko bai bayar ba? Daga fara shi zuwa yau, don Allah wace nasara aka samu, kuma wanne ci baya aka samu? Sannan fa malam sulhun nan da yake ba fa cewa yake a bar yin yaƙin ba, a'a, masu yaƙi na yin nasu, shi kuma yana wa, shi kuma yana yin nashi. Shi bai ce a bar yaƙi ba, ba cewa yi a bar yaƙe-yaƙe ba, a'a, masu yaƙi na nasu, shi kuma yana nashi.